Ta siyasa ina son ci gaba ne, kuma alhamdulillah abin da yaran ni ba zan yi bakin ciki da shi ba, saboda su tare wata rayuwai maki zai taka kuma shi zai daga ka, haka rayuwa take. To alhamdulillah na gode Allah, yau al'umma yanki na sun yi farin ciki ta dalili na yanzu. An daɗe ana son a wannan titi tun lokacin Umaru Musa Yar'adua, a yi magana a saba har zuwa shi ma har zuwa mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Sai zuwan wannan Allah ya taimaka, mai girma gwamna ya ce zai yi wannan aikin. Muka je ya ce mu muke so, muka ce mu a yankin mu ba abin da muke so, ba kuɗi muke buƙata ba, muna buƙatar ruwa, muna buƙatar yin takuna. Sannan muna da wani titi wanda muka daɗe muna nema. Ya ce ina? Muka ce titi ne na Yuni Holo wanda ya dinga rage. Ya ce an yi an gama. Ya kira mai girma gwagwar gana, ya ce ga nan ka je wurin hangil ka kirawo injiniya ka saro ku zo ku yi magana. To alhamdulillah kuma gashi nan, kuma kamar yadda aka ce insha Allah na san mai girma gwamna ba zai saba wannan alƙawarin ba. Kuma wannan mu ne girma gwamna ne ma wannan abin mu a yan mutu ya riga gama mu komi, ya gama mu komi, duk da cewa an samu su kurakurai, an yi dama, an samu damammaki a baya, amma ba a amfani da su ba. To amma gashi zuwan gwamna in Allah ya yarda, sannan mun ga mai girma gwamna, to don Allah ya mutu ba mu da kowa ko ya sai mu bujewa mu da shi. To da irin wannan abubuwan ne sun suka jawo yankin al'umma suka yi hushi. To amma alhamdulillah mun sani cewa za mu yi duk gwamna in dai har cika mana kauli, insha Allah za mu ba shi 100%, 100%. Duk abin da gwamnati APC za mu mata in dai har ya kasance ta cika mu da muke adawa, muna adawa ne wai dan son zuciya ba, a'a, muna adawa ne dan al'ummar yankin mu ta ci gaba. To kuma in mai girma gwagwa malam duk Umar ɗaya ya cika mana alƙawari, za mu bi shi 100%, amma wanda cika alƙawarin ba za mu bi shi ba. Wannan shine iya gaskiya abin da za mu ga kenan. Yawa in Allah in ya cika alƙawarin za mu bi shi 100%, da duk matasan da mutum za mu ja su a zo a wannan abin da. Amma muna kira da girma gwamna ya yi ƙoƙari nan ya samu ya ba mu ko da ya sai mai buje ne, wanda in wani abu ya faru ya je ya zukunna ga mai girma gwamna. Mai girma gwamna, yankin ya mutu na cikin hali, amma ba wanda ya taɓa wuta magana. Yau kuma wannan aiki ne mun san cewa mu muka hidi ga mai girma gwamna, ba mu ra'ayin in kanmu ba, muka ce muna son kuɗi ko wani ba, mai girma gwamna titi muke so. Sannan a yankin nan ba mu da police station, ba mu da police, muna buƙatar police station, muna buƙatar asibiti. Insha Allah mun gode, Allah saka da alkhairi.
Wannan ɗan ɗana Musulmanu, Allah Ubangiji ya sa abun ya zama alheri, ya zo aka yi sulhu, wanda kuma kowa san wannan Salmanu mutum ne a haziki ko mai tahiya da jam'iyyar nan, wanda ya zo ya ba mu gudunmuwa, wanda in ba za ku iya tuna ba, yana ɗaya daga cikin wanda suka tsaya takarar kansila. Wallahi ya tashi ya mutunta mu, ya ce mana shi abin da muke so yana so, don haka shi ne mutum na farko wanda ya janye ya bamma wanda ke tsanne yanzu. Don haka Salmanu ba za mu mance da shi ba. Ko da na ji a saurara, ko da na ji abubuwan da suka biyo ba sun biyo ba, ni hankali na bai tashi ba, saboda na mun san bai yi ƙarfin mu ba. Duk abin da kenan a ƙarshe abin zai zama alheri. To kuma abin ya zama alheri duk da yadda abin ya taho, kuma ba a yi ba, kuma muka zo yau ga alherin da sanin wannan abu Allah ya kawo.
Wallahi wannan titin in kuka ga ba a yi shi ba, to sai dai Allah ya hana, kuma ba mu fatan haka. Da haka muna murna, muna murna. Ubangiji Allah ya ƙara muku ɗaukaka ku shugabannin nan. Da shi wannan yaro da ya assasa, don yanzu shine wanda ya jawo hitina ta zama alheri mu wurinmu. To da haka muna mai fatan alheri, muna ma shugabannin mu fatan alheri, kuma muna maku. Ga kuma babban shugabanmu nan, kowa ya sani, ɗa mai farin jini, muna maka murna, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma daga yau za ku ga injiniyoyinmu da za su zo, kamar yadda kuka sani, daga farkon titin zuwa kafin a hito nan, shi Yusuf ya riga ya magana, wuri ne wanda dole akwai wasu abubuwa wanda sai an tada su, tun daga shaguna, gidaje da falafalai. So dole in ba da haɗin kan al'umma ba, ba za a samu nasarar abin da ake so ba. Kuma kamar yadda kuka sani, aikin nan professionally za a yi shi. Za mu yi inviting su Ministry of Lands, wanda su ne za su zo idan muka hidda faɗin titinmu, su za su auna. Kuma a kamar yadda muka sani, a jihar Katsina an yi tituna ga su nan da yawa waɗanda sun shafi wannan compensation. Za su yi ma mutanen wurin nan adalci, saboda duk inda muka yi wannan aikin sun yi sun ba da kuma babu wani ƙorafi. So da izinin Allah za mu kira department ko kuma za mu kira Ministry of Lands, wanda za su zo mu maka musu bakin inda muke so, su kuma su yi quantifying. Da izinin Allah tare za mu haɗa wannan bill ɗin da na aiki da na compensation. Amma kamar da aka yi magana, akwai buƙatan duka stakeholders da waɗanda suke zaune wannan unguwar su fahimta aikin nan idan aka ba mu damar farawa cikin haɗin kai kowa.
Ya kamata a ba mu haɗin kai mu fara aiki, duk abin da zai biyo baya shi kuma ya biyo. Kun san cewa mai girma gwamna, kamar yadda kowa ya faɗi, sanin kowa ne da duka Umar da baya magana biyu. Idan ya ce zai yi, zai yi da izinin Allah.
Ina so in tabbatar muku cewa wannan hanya mai girma gwamna ne ya kawo ta, shi ya sa kuma da kuɗin gwamnatin jihar Katsina za a yi shi. Ina so in tabbatar muku da cewa kiran da aka yi na cewa mu haɗa kanmu ɗan mazaɓa wakilin yammatu, wallahi in muka nuna magana cewa kanmu ba haɗe yake ba, to wannan hanyar ma ana iya samun tsaiko tsakani da Allah da Annabi akan wannan hanya. Ya kamata wannan mazaɓa, yanda Allah ya bata tarin haziƙan matasa ɗan gwagwarmaya, da girma MD Kasaroma, da girma Chairman Gwagwarmaya Foundation, duk da ku ba 'yan ƙananan hukuma ƙaramar hukumar Katsina ba ne, amma ina so in tabbatar in nuna muku cewa mazaɓar wakilin yammatu ba ka da mazaɓa mai matasa jajirtattu da suka ba jam'iyyar APC gudunmawa kamar wannan mazaɓa wakilin yammatu. Tun da muka taho daga can wajen, kuna ganin yadda matasan nan suka biyo mu da mashin, wani ma mun shi ƙara sama hanya na irin gashin na gani ya zuba mai ya biyo wannan hanyar domin su nuna mana gudunmuwa cewa lallai ana tare da wannan mai girma gwamnan jihar Katsina. Kuma ina so in tabbatar muku cewa wallahi kamar yadda ake faɗin cewa mai girma gwamna baya magana biyu, wallahi tallahi zukatan al'ummar jihar Katsina da ƙaramar hukumar Katsina ke a cikin zukatan mai girma gwamna. Kuma in Allah ya so yarda, wannan al'umma ta mazaɓar wakilin yammatu, mai girma gwamna zai kalle ta da idon basira, za a yi mata aiki irrespective of wata jam'iyyar da wani yake. Mu mai girma gwamna adalin shugaba ne, gaskiya ya yi demonstrating qualities ɗin shi na shugabanci da yau ga shi ya turo mu, da mu da injiniya, da mu da chairman na Gwagware Foundation, ya ce mu zo mu duba wannan hanyar, sannan mu koma mu ba shi ba'asin abin da muke gani. Kuma a matsayin na shugaban ƙaramar hukuma, ina so in tabbatar muku da cewa wallahi tallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare za mu tsaya don ganin cewa mai girma gwamna wannan hanya in Allah ya so yarda ta zama reality a ƙaramar hukumar Katsina. Da sauran ƙorafe-ƙorafen ku, mun daɗe mun san ana yi na cewa kuna buƙatar political appointment. In Allah ya so yarda, ina so in tabbatar muku cewa in Allah ya so yarda mai girma gwamna sai ya ba da political appointment.
Sunana Hassan Hamisu, wanda aka fi sani da shugaba. Wannan rana gaskiya rana ce ta farin ciki ga duk al'ummar da ke rayuwa a cikin wannan yanki na cikin birni. So kuma rana ce wadda ƙananmu, ɗan uwanmu wanda ya yi ƙoƙari, Allah jarabce shi da faɗa cikin rikici na siyasa wanda har ya mai sanadiyar zuwa gidan hali. So abin ya faru ne a dunkule, ba wanda zai iya gaya ma ga dalili. Amma ƙarshe da yake muna da mai girma gwamna adali, dattijan kirki, mai sa al'umma, mai sauraron koken al'umma, ya yi bincike aka gano mai yaron nan, ya tabbatar da cewa babu wani laihin da ya mai. Yana ya bashi siyasa ta ba kowa dama ya faɗi albarkacin bakinsa. Wannan ya jaza ya tausaya ma yaron, ya ce ya tambayi yaron menene kake buƙata ai ma. Bai dibi buƙatar shi ba, bai dibi buƙatar ƴan uwansa ba da uwayensa, sai dibi buƙatar yankin ga baki ɗaya. Ga babu ciwon da yankin cikin birni yake da shi irin titi wanda ya taso daga fili ƙofar ɗaka zuwa wannan junction ga nan na Ring Road. Da girma wannan take yake an samu yaron cewa insha Allah za a yi, ya shi da kwamiti na Gwagware Foundation chairman tare da chairman na Katsina Local Government Malam Isa Mikidad, aka zo aka duba wannan wuri. Yanzu haka muna cikin wannan wuri. To cike da Ubangiji wannan titi gwamna ya ba da dama za a yi, abinda muke jira lokaci. Da haka muke kira ga al'umma mu ƙara taya wannan ƙananmu ɗan uwanmu da addu'a akan wannan jajircewa da ya yi, akan wannan jarabta da ta zamo alkhairi ga al'umma. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan aiki, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara ba mu kariya.
Da farko dai suna na Injiniya Abbas Usman, Kofar 'Yan Ɗaka. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mamu wannan rana tare da wannan lokaci na Allah ya kawo mu lokacin da muka zo muka nemi wannan hanya Daga wurin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka yi kan gaba, Allah ya sanya ya amsa roƙon mu take, ya ce mu a zo a yi wannan hanya a duba ta, idan an duba a kai mai proposal ya je ya duba, kuma a zo a tabbatar da wannan hanyar da izinin Allah.
Ya kake kallon ci gaban da zai wannan hanya za ta jawo?
To alhamdulillah, wannan ci gaban da hanyar nan za ta kawo yana da yawa. Duba da akalla akwai unguwanni guda 30 zuwa 35 akalla wa'anda suka zo wannan, saboda idan ka tsaya ka diba mun yi tafiya akalla kilomita kusan 20 cikin wannan ƙasa ta wakilin Yammatu, wadda shi Magaji Mado yake wakilta. To ƙasa ce mai faɗi, kusan duk yankin cikin birni idan ka diba faɗi na murabba'i kamar babu wata ƙasa wadda ta kai ta yawa, saboda tun kana kallon mutane har ya zamto cewa ka fito inda ba mutane, saboda in ka ɗauka ta yi iyaka ta ɓangaren arewa da unguwannin da ake ce mutumin 'yan shanu makudawa, wanda ta yi iyaka da su daga ɓangaren arewa. Daga ɓangaren kudu kuma idan ka taho nan sai da ta yi iyaka da unguwannin da ake ce ma Rahamawa, irin su Abbatuwa, su Jan Bango. Sannan idan ka ɗauki nan ɓangaren na yamma, za ka ga ita ce ta iyaka da ƙasar Jibiya, yankin ɗan madamin Katsina kenan, hakimin Ɗaɗɗara. Saboda idan ka ɗauka Ringirot ya raba su na wurin 'yan gero, wanda farko daga gabas kawai idan ka ɗauko ta tun daga tsohuwar unguwarmu, tsohuwar unguwa, tsohuwar kasuwar 'yan huluna, yankin Masanawa kenan, har ka taho cikin karatso ƙofar 'yan ɗaka, su makera lantarki ka wuto su, sannan ka zo yankin filin polo, ka shigo Ceceniya ta farko, ka shigo ta biyu, ka shigo ƙorama angulu, sannan ka wuto ɗan malleji, sannan ka hau sama ka je Ceceniya ta uku, har abin da yake can wurin. Wannan shine.